Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shine auren kece raini. Auren kece raini na daga cikin ire-iren auren Hausawa. Akan kira wannan aure na kece raini ne saboda irin gararin da ke ciki. Wato kenan ya sa wasu kan kira irin wannan aure na kece raini da auren garari. Mutum yakan auri wata wadda yake tunanin dukkan yankinsu babu wanda ya taɓa auren mace irinta. Haka kuma yakan shirya ya aiwatar da irin bikin da dukkan yankinsa ba a taɓa samun wani biki da aka gudanar kamar tasa ba. Mutum yakan auri wata daga inda kaf eriyansu, yankinsu, ba a taɓa samun wani wanda ya je har can ya aure ta ba. Yakan kwashi watanni ko shekaru ana gudanar da shagulgula iri-iri daga lokaci zuwa lokaci domin nuna zarra, domin ya kece raini, domin ya ɗarar ma sa'a. Hakan ya sa idan har aka ga cewa mutum ya gudanar da sha'ani irin wannan, akan ce ai wannan aure ne na kece raini. Wato kenan ya nuna wa sa'o'insa, tsararsa da kuma al'umman yankinsa cewa fa shi ba kanwar lasa ba ce. Sannan ya tabbatar da cewa ba a taɓa samun wani sha'ani da ya danganci biki wanda ya kama ƙafar ƙafar tasa ba. Don haka aƙalla a taƙaice auren kece raini aure ne na nuna isa, na nuna zarra, na ɗarar ma sa'a. Alal misali, mutum yana iya barin ƙasarsa ya tafi wata ƙasa can ya je auro macen da yake tunanin cewa kaf babu irinta a wannan yankin. Ko ba komai dai za a iya cewa wane kaɗai ke auren wata daga ƙasar waje a dukkan yankin nan namu. Haka kuma mutum yakan je auro 'yar wani attajiri ko wani mai sarauta, mai mulki, ko wani mai muƙami, mai matsayi na gwamnati, domin ya nuna cewa shi fa 'yar wane yake aura, ko 'yar yanki kaza, ko 'yar mai matsayi kaza, ko mai muƙami kaza. A hakan a tunaninsa ya yi zarra wa sa'o'insa, ya ɗarar musu, sannan kuma ya kece raini. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba a inda za mu ci gaba da tattauna dangane da ire-iren auren Hausawa. Tare da fatar za a ci gaba da jimirin jira da subscribing da sharing da kuma liking. Naku Yakubu Muhammad Harun, Allah sada mu da alheri, na gode.